لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na biyar a karatun littafin al-mu'taqadu sahih alwajib ala kulli muslimin i'tiqaduhu, wallafar al'allama Abdussalam ibn Barjis rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 15 ga watan Sha'ban, hijira da shekara 1445, daidai da 24 ga watan biyu, miladiya 2024. A yau za mu tashi al-mu'taqadu sahihu fi tauhid al-asma'i was sifat, aqida ingantatta game da kadaita Allah madaukakin sarki a cikin sunayen shi, wasifat, da kuma siffofin shi. Abinda ake nuhi da tauhidul asma'i was sifat shine kadaita Allah a cikin sunayen shi da kuma siffofin shi. Ka ƙudurce, ka yi imani, ka yarda cewa Allah yana da sunaye, kuma sunayen da suka yi dukkan waɗansu sunaye kyau. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah shi yake da sunaye wayanda suke sunayen nan kyawawa ne, sun yi duk wani suna kyau, wanda baya tarayya da wani a cikin waɗannan sunaye nashi. Kuma waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki suna ɗauke da siffofi wanda Allah ya siffantu da su, wanda waɗannan siffofin kuma siffofi ne mafi ɗaukaka, ba irin na halittu ba, ba irin na bayu ba. Yanzu idan ka ɗauka misali, yana daga cikin sunayen Allah Al'aziz, Ubangijin da ya buwayi kowa da komai. Sunan shi Al'aziz. A cikin wannan sunan muna da sifatul izza, siffata buwaya. Shi yasa ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Yana daga cikin sunayen Allah Ar-Rahman, Ubangiji mai rahama, Ar-Rahim, mai jinƙai. Wannan a matsayin sunaye kenan. Sannan kuma ya siffantu da rahama. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, Ubangijinka shine mai gafara kuma ma'abuci rahama. To wajibi ne kai imani da sunayen Allah gaba ɗaya da siffofin Allah madaukakin sarki gaba ɗayansu. Malai ce wa min jumlati i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin jimillar aqida ta ahli sunna wal jama'a, annahum, cewa su ahli sunna ɗin nan, yuthbituna lillah, suna tabbatar ma Allah madaukakin sarki, yuthbituna lillahi ta'ala ma athbatahu li nafsihi, suna tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi a ƙur'ani na sunaye ko kuma na siffofi. Wa ma athbatahu lahu rasuluhu, da abin da annabin shi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mai min al-asma'il husna, na sunaye da suke kyaukyawa, wasu sifatil ula, da siffofi mafi ɗaukaka. Aqidar ahlus sunna a wannan babi shine, a babin sunaye baka kiran Allah da wani suna sai in nassi ne ya zo da shi. Wannan nassin ko dai a ƙur'ani ko kuma a sunna ingantacciya. Za ka ce sunan Allah Al'alim, me dalili? Sai ka ce inna rabbaka alimun hakim. Ka sami sunan Al'alim, ka sa sunan Alhakim.
Za ka ce Allah sunan shi al-ghafuru ne, kuma sunan shi ar-rahim, wa huwa al-ghafurur rahim. Da haka duk sunan da ya zo a Qur'ani sai ka tabbatar da cewa wannan suna ne na Allah. Duk sunan da ya zo a sifa, duk sunan da ya zo a sunna daga Annabi alaihi salatu wassalam, a hadisin da ya inganta daga Annabi alaihi salatu wassalam, to dole ka tabbatar ma Allah da wannan suna. Yanzu Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi sunaye da yawa daga cikin sunayen Allah a hadisai daban-daban, wanda dole ka yi imani da waɗannan sunayen, ka yarda da su saboda sun tabbata a sunna. Haka a babin siffofi, don abin da Allah ya siffanta kanshi da shi a Ƙur'ani, to ka tabbatar ma Allah da wannan sifa ɗin. Haka abin da Annabi ya tabbatar a hadisai ingantattu. La yutajawazu al-Qur'an, ba a tsallaka Qur'ani, wal hadith, ba a la yatajawazuna al-Qur'ana wal haditha الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ahlus sunna ba su tsallaka Qur'ani, ba su tsallaka hadisin da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan babi ne. In dai hadisi ya zo ce ga suna daga cikin sunayen Allah, to za mu tabbatar. Ga siffa daga cikin siffofin Allah, za mu tabbatar. Aya ta zo ta ce ga suna daga cikin sunayen Allah, za mu tabbatar da su. Ko siffa daga cikin siffofin Allah, za mu tabbatar. Ba a tsallaka Qur'ani da sunna a wannan babin. Yuthbituna alfaza zalika, suna tabbatar da lafuzzan kalmomin da suka zo na ainihin suna ko na siffofi a cikin Ƙur'ani ko sunna. Lafazin alyadu ya zo a Ƙur'ani, ya zo a sunna, to shi lafazin da kanshi za su tabbatar da shi. Lafazin albasir, Allah Ubangiji ne mai gani, za su tabbatar da lafazin shi karan kanshi. Sannan wa ya'lamuna ma'anaha, kuma suna sanin ma'anar kalmomin da suka zo a babin sunayen Allah da babin siffofin shi, fi lisanil arab, a cikin yaren Larabawa, alladhi nazala bihi alqur'anu, wanda Qur'ani ya sauko da shi. Duk wani suna ko wata siffa ta Allah madaukakin sarki da ta zuwa Qur'ani ko a sunna, na ɗaya zaka tabbatar da lafazin. Bayan ka tabbatar da lafazin, lafazin yana da ma'ana, ma'anar za a bashi irin ma'anar da Larabawa ke bashi a yaren Larabci, saboda Ƙur'anin ya sauka ne da Larabci. Da haka kalmomin da ke ciki za a ba su ma'ana ce ta Larabci. Annabi alaihi salatu wassalam da Larabci yayi magana. In ka zo ba kalmomin shi ma'ana, za ka ba su ma'ana ne na Larabci. Misali, Allah ya ce wa huwa as-sami'ul basir. Allah Ubangiji ne as-sami'u, mai ji ne, al-basir, mai gani. Kalmar as-sami'u din ka yadda da ita, al-basir din ka yadda da ita. Sannan a Larabci me ma'ana as-sami'u? Shine wanda yake jin sautuka. To wannan ma'anar ita za ka tabbatar ma Allah cewa yana jin dukkan ababen da ke magana da maganganunsu. Albasir, me ma'anar shi? Shine gani, wanda yake riskan duk ababen da ake gani. To dole ka tabbatar mishi da wannan siffa ɗin da wannan ma'anar. Amma wa yufawwiduna alkayfiyata lillahi ta'ala, amma yaya siffar take, to wannan sai ka mai da iliminta ga Allah. Misali, Allah ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa, Allah ya ɗaukaka a sama, a saman al'arshi. Allah ya ɗaukaka saman al'arshi. Wannan ayat ta nuna cewa Allah yana sama, ya ɗaukaka saman al'arshi. Ita kalmar ta istawa ta zo a Ƙur'ani, to dole ka tabbatar da lafazinta. Sannan tana da ma'ana a Larabci. Me ma'anar amanata a Larabci? Al'ulu wal irtifa, ɗaukaka. To sai ka bata ma'anar ɗaukaka kuma. To amma yaya ya ɗaukaka? To wannan ya yi ƙarhinmu, sai a bar ma Allah ilimin shi. Shine ma'anar mai da ilimin kaifiya ɗin ga Allah. A ilimin aƙida malamai sukan ce at-tafwid iri biyu ne. Akwai mazhaba ta al-mufawwida. Mufawwida ko at-tafwid shi ne akwai wanda suke cewa, wanda su ne asalin mufawwida yan bid'a, masu cewa kalmar da ma'anarta Ita kalmar da ma'anarta da kaifiyyata ba wanda aka sani. In ka ce musu me ma'anar istawa, sai su ce ba su san ma'anarta ba. La kaifiya wala ma'ana, ba san ko ɗaya ba. Amma Ahlus sunna sai su ce ma'anar kalmar an santa, amma yaya siffar take ta Allah, sai a ce to wannan Allah ya bar maka shi sani. Al-Imam Malik rahimahullah wata rana yana masallaci a majalisin shi, sai ga wani mutum ya zo ya ce, ya Aba Abdullah, ya kai baba Abdullahi, ala gafarta mala, Allah ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa, Ubangiji mai rahama ya ɗaukaka sama al'arshin shi. Ya ce kaifa stawa, yaya ƙaƙa ya ɗaukaka? Kaga ba ma'anar yake tambaya ba, kaifiya yadda ya ɗaukaka ɗin yake tambaya kai. Imam Malik ya ce alistiwa'u ma'lum, ita dai kalmar ɗaukaka a yaren Larabci ma'anar ta sananna ce. Shi yasa Malik ya ce me wa ya'lamuna ma'anaha fi lisanil arab alladhi nazala bihi alquran. Alistiwa'u ma'lum, ɗaukaka an san me ake nufi da ita, amma wal kaifu majhul, yaya ya ɗaukaka wannan abu ne wanda ba mu san shi ba. Ya ce su'alu anhu biɗa, tambaya wannan tambayar ma ita karan kanta biɗa ce. Ka ce yaya Allah ya ɗaukaka, ko a ce ma Allah yana gani, ka ce yaya yake gani, Allah yana ji, ka ce yaya yake ji. Ita karan kanta wannan tambayar haramun ce. Shi yasa malamai sukan ce a babin aqida tambayoyi biyu kama yi su haramun ne. A babin siffofin Allah ka ce yaya siffar Allah kaza take, alkaifu fi babin sifat, wannan tambayar haramun ce. A babin kaddara kuma, a babin imani da kaddara, ba za ka ce lima saboda me, a ce Allah ya kaddara waɗansu yan wuta ne waɗansu yan aljanna, ka ce to saboda me, me su suka yi da za a kai su wuta? To cewa saboda me a babin kaddara, to ita ma tambayar haramun ce. Shi yasa Imam Malik ya ce akhrijuhu min al masjid, ya ce wannan malalacin ku hudda min shi daga masallaci. Ya ce la araka illa mubtadi'a, ya ce kai ɗin nan dan bid'a ne, kar ka zo ka bata mutane aqidar su. Da haka kaga magabata duk wanda yake so ya lalata aqidar mutane to ba su barin shi ya rinka hulɗa da jama'a, ko rashi ake daga cikin jama'a saboda ya zama guba. Lianna Allah ta'ala saboda Allah madaukakin sarki qad ikhtassa biha, shi yake bantu da sanin wannan kaifiya din. Falam yutli alaiha ahadan min al-bashar, bai linƙayar da wani daga cikin halittu ba ga yadda kaifiyar siffofin shi take, ma'ana bai sanar da wani ba. Shi abu kana sanin kaifiyar shi ne ta hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko, ka ga abu da idonka. In ka ga abu ga idonka za ka iya zayyana yadda yake. To kaga siffofin Allah ba wanda ka gani. Ko kuma labari ya zo ma daga amintacce, baka ga abun ba, amma wanda ya gan shi ya san shi a matsayin shi na amintacce ya zo ya baka labari. To wannan kun ba wani dan adam da ya taba ganin Allah da idanun shi, ballantana ya baka labarin ga yadda kaifiyar siffar shi take. Ko kuma ya zamanto baka ga abun ba amma ka ga irin shi. To kuma Allah laisa ka mithlihi shay, ba abun da yake kamar shi. To da haka abun da ya shafi babin siffofi, duk abun da aka yi na ma'ana ka yi imani ka tabbatar ka yadda, amma yaya siffar take wannan ka bar ma Allah ilimi. Fahum su Ahlus sunna yantaliquna, suna tafiya ne fi hadha al-bab al-khatir, a cikin wannan babi mai hatsari, min ususin shar'iyyatin sabita, a bisa kan ka'idodi da gimshiƙai da tushe wanda yake tabbatacce na shari'a. Me yasa malai ce a wannan babin al-intilaq shine tahiyar da suke yi kan tsarin da suke gudana, suna gudana ne kan tsari na usus tussa waɗanda shari'iyyatin na shari'a ne sabita tabbatattu, wanda waɗannan ƙa'idodin da waɗannan usus ɗin mallazimaha, wanda ya lazimce su, salima min al-inhiraf, to zaka kuɓuta daga bata. Me yasa malai yake wannan magana? Wanda ya karanta tarihin musulunci da aƙidun musulunci ya san me yake nufi nan. Mutane da yawa sun bata a wannan babin, babin imani da sunayen Allah da siffofin shi.
Za ka ji waɗansu, ka ji malamai na cewa Jahamiyya, Mu'tazila, Murji'a, ha, Ash'ariyya, Maturidiyya, Kullabiyya, Ashi'a al-Batiniyya, kowane da irin tashi ɓacewar da ya a wannan babin. Da haka su Ahlus Sunna da Allah ya tashi tsare su, sai ya zamanto a wannan babin da suka zo suka ce su duk abin da ba Allah ya gaye shi ba za su gayi. Wanda ya shiru za su yi shiru, wanda ya faɗa za su faɗa, za su tsaya akan Ƙur'ani da sunna. To sai Allah ya sa suka zamanto shiryayyu. Dan daga cikin bambancin aqidar Ahlus Sunna da aqida ta yan bid'a, shi Ahlus Sunna bai kirkiro aqida, a'a, Qur'ani ne zai ga aqidar, shi kuma sai ya bi. Sabanin dan bid'a, shi kuma shi ke kirkiro ta sannan ya koma neman mata dalili. An fahimci wannan? Su yan bid'a suke kirkiro aqidar ta kwana, sai an kawa ta ta kahu, to sai a koma lalaban ayoyi da hadisai, sai a lankwaso su, su bi aqidar su. Shi kuma Ahlus Sunna bai kudurce komai ta kwana, sai ya karanta Qur'ani, abin da Qur'ani ya ce wannan kaza ne, to sai ya yadda. Abinda hadisi ya ce wannan kaza ne, to sai ya bi, sai ya yadda. To da haka malam zai ba da ka'idodi wanda Ahlus Sunna suke a kai a babin sunayen Allah da siffofin Allah. Yace awwalu zalika, ka'ida ta farko wanda Ahlus Sunna suke akan ta wannan babin, ithbatu ma athbatahu Allah li nafsi, tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi. Duk wani suna wanda Allah ya tabbatar ma kanshi, to ka tabbatar mai. Duk wata siffa wanda Allah ya tabbatar ma kanshi, ka tabbatar mishi. Aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma annabi ya tabbatar ma Allah da sunan ko da wata sifa, to kai ma sai ka tabbatar. Duna ziyadatin, ba tare da ƙari ba, aw nuqsanin, ko kuma ragowa. Baka ƙara ma Allah, baka rage mai. Baka ƙara ma annabi alaihi salatu wassalam, baka rage mai. Saboda me? Li'annahu la ahada a'lamu billahi ta'ala min nafsihi, dan ba wanda ya kai Allah sanin Allah. An fahimci wannan? Tunda yayi kowa sanin kanshi, sai ya ce daga cikin sunaye na akwai kaza, to kawai ka bi kai imani. Daga cikin siffofi na akwai kaza, to sai ka bi kai imani. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa, qul, ka ce musu, a antum a'lamu amillah, wai ku ne adda ilimi ko Allah ne masani? Ku ne masana mabuta ilimi ko Allah shine masani mai ilimi? Amsar shine Allah shine masani, shine mai ilimi. Dan ilimin da aka baka an dan tsakuro ne aka baka. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan iliminka bai cika cokali, dan kaɗan ne Allah ya baka. Ai Khidr alaihi salam yayi wannan bayanin da wannan fashin baki. Hadisi a cikin Sahihul Bukhari, Annabi Musa yana wa'azi cikin Banu Isra'ila, sai wani ya ce Annabi Musa yana da tambaya, ya ce wai a duniyar nan yanzu akwai wanda hika ilimi? Ya ce babu. Allah ya ce bala, akwai. Da wuri da aka tambaye ka, ka mai da ilimin ga Allah, ka ce Allahu alam. Amma tun da ka ce ba kamar ka, to za mu gwada ma akwai wanda ya hika ilimi, yana da wani ilimin da kai ba ka da shi. Aka ce yanzu ma balaguro za ka yi, kashe ka nemi ilimin. Ya ɗauki yaron shi suka yi balaguro, za su zuwa neman Khidr alaihi salam. To daidai bayan ya haɗu da Khidr, sun zo sun shiga jirgin ruwa, sai wani tsuntsu ya zo ya ɗan tsakuri ruwa ya tashi. Sai Khidr alaihi salam ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya ce kaga abin da wancan tsuntsun ya ɗan tsokano na ruwa ya tashi a cikin tekun nan? Ya ce to da nawa ilimin da naka duka ya haɗe su, ba su huce haka ba cikin ilimin Allah. Wannan yawan teku, ɗan abun da ɗan tsuntsun da ya ɗiba ciki, to da nashi ilimin shi Annabi Musa, da nashi ilimin shi Khidir da Annabi Musa, dai an kurin su da ilimin Allah, bai wuce kamar ɗan ruwan da tsuntsu ya ɗauka cikin teku ba. Sai Allah ya ce ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sai za ka ga wani lokaci ilimin ka a jikinka, amma ilimin ka ya ƙure a kai. Yanzu rai ba likitan da isa ma bayanin rai, sai dai ka ɗan yi bayanin ka sama sama. Idan aka tambaye ka wai rai hori ne ko baki, ja ne, ruwa ruwa ne, yana da kabri ko ba ya da kabri, a cikin jiki ina ne yake? In ka ce cikin kai yake, to shi ke aka basge ciki aka hudda hanji, zai mutu ko ba zai mutu ba?
To in kace yana ko ina, ko sai a gunta hannu kuma ya rai. Shi yasa Allah ya ce wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Rai lamarin Allah ne kawai. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Abinda aka baku na ilimi dan kadan ne. To tun da dai ilimin kadan kadan ne, kuma Allah yana magana kan sunayen shi da siffofin shi a Qur'ani, to ka tsaya inda Allah ya tsaida ka, ka faɗi abin da Allah ya faɗa ma. Wala ahada a'lamu billahi, babu wani kuma wanda ya kowa sanin Allah ba'da Allah, bayan Allah, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah alaihi salatu wassalam. Qala ta'ala, Allah yana cewa game da annabi alaihi salatu wassalam, wa ma yantiqu anil hawa. Annabi in yana furuci baya magana kan son zuciya. Abinda ke ingiza shi yayi magana ko yayi bayani ba wai son zuciya ne ke ingiza shi ba. In huwa illa wahyun yuha, kadai wahayi ne yake zo mai daga Allah. Shi yasa kaga idan dai annabi yayi magana alaihi salatu wassalam, muka bincike hadisin muka ga ya inganta, in duk duniya za ta karyata shi, wallahi mu sai mun yarda da shi, saboda mun san duk duniya ta yi karya, shi kadai ne mai gaskiya. Da haka wajibi ne ka girmama maganganun annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikin alamomin mutanen banza 'yan bid'a, rashin girmama hadisi. Dole za ka ji an ce mishi annabi ya ce, ya ce shi hankalin shi bai karɓa ba. To hankalinka mahaukaci ne, yana buƙatar a kai shi asibiti. Amma annabi alaihi salatu wassalam ba zai yi magana ba a ce wani ya soke maganar annabi alaihi salatu, ba za ta yi ba. Ko bincike aka yi na siyansu ɗin zamani, annabi ya ga wata magana, likitoci suka ce sun yi bincike, su a nasu binciken sun ga ba haka ba ne, ku koma labo, ba ku gano ba har yanzu, ku sake binciken na har yanzu. An fahimci wannan? Shi yasa ko a shekarun baya da akwai ƙauyanci a ilimi da yawa, ko kuma wanda ba a samu wayewa da yawa ba, za ga annabi zai magana alaihi salatu wassalam, wani kahiri ya zo ya nuna cewa wannan su sun yi bincike ba haka ba ne, kaza kaza kaza. Can bayan shekaru sai abin ya zo ya zamanto ya hito hili, kowa ya san shi wanda ba mai ilmanci ba. An fahimci wannan? Da haka annabi alaihi salatu wassalam in dai magana ta tabbata daga gare shi, to babu shakku kan cewa gaskiya ce, saboda wahayi ne daga Allah. To idan annabi ya ce kaza na daga cikin sunayen Allah, to za ka tabbatar. Kaza na daga cikin siffofin Allah, to za ka tabbatar. Wannan ka'ida ta farko kenan. Ana kiran Allah ne da sunan da ya raɗa ma kanshi, sunan da ya kira kanshi da shi, ko sunan da annabi ya kira shi da shi a cikin hadisi ingantacce. Ka'ida ta farko kenan. Ka'ida ta biyu, tanzihullahi ta'ala, tsalkake Allah Maɗaukakin sarki an mushabahatil makhluqat, na daga kamanceceniya da halittu, fi sifatihi, a cikin siffofin shi. Wato ma'anar wannan magana shine Allah baya kama da halittu cikin siffofin shi, su ma halittun ba su kama da shi. Ko da a wajen kiran suna an gaya ma Allah wata siffa ko wani suna wanda ka ji a babin kiran suna an kira ɗan adam da irin wannan sunan ko wannan siffar, to ba ɗaya ba ne. Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un. Malai ce qala ta'ala, Allah yana cewa laisa ka mislihi shay'un, ba abun da yake kamar Allah ne. Wa huwa as-sami'ul basir, Allah shine mai ji, al-basiru mai gani. To ku lura da wannan ayar da kyau. Sai da Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un, ba abun da yake kamar Allah. Ya kore kamanceceniya shi Allah madaukakin sarki tsakanin shi da halittu, bai kama da halittu, su halittu ba su kama da shi. To kuma a ƙarshe ai sai ce wa huwa sami'ul basir, shi kuma mai ji ne mai gani ne. To halittu ba akwai masu ji ba, akwai masu gani. To ya nuna cewa da jin shi da ganin shi ba irin na halittun ba ne. Kai yanzu kana ji, amma baki da an yi tahiyar kilo guda, abinda yake kilo guda da kai ko ƙasa da kilo guda ma ba za ka yi shi ba. To Allah kuma duk abin da yake faruwa a kai tsaye yana jin shi. In duk duniya ta taru kowa yana magana, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, duk Allah yana jin su. An fahimta? Amma kai yanzu in hasumi yanzu waya ce ke dan kuka, sai kuna tashin tana damuwar ku aiko.
Yawa, saboda kuna da kasawa ta ɗan adamtaka. To Allah dan muryoyi sun shige cikin juna, wannan na hayaniya, wannan na kowa ya sa, kuma kowa yana ji, kuma kowa ya sa abin da yake gai. Kenan kaga jin Allah da naka ba ɗaya ba ne. Sannan kuma albasir, Allah yana gani. Halittu suna da gani irin nasu, amma ba irin na Allah ba. Saboda ganin ka yana da me? Yana da iyaka. Yanzu abin da yake bayana a nan bani ganin shi, komai hatsarin shi, komai kusanci ne a gare ni, ba da ganin shi. Amma Allah madaukakin sarki babu abin da bai gani. Kuma a ɗan adamtaka, ko da mutum yana gani, in ka shiga duhu yanzu, ka shiga ɗaki, ka kashe wuta, ka rufe ƙofa, kusun da ke yawo cikin ɗaki, in dai ba motsin shi ka ji ba, ba ka sauna ba motsi. To amma Allah madaukakin sarki, ka samu inda yake ko ina duhu, ka ɗauki baƙar tururuwa ka ɗora ta kan baƙin dutse, wallahi yana ganinta. Ba abin da yake ɓoye ma Allah. Da haka Allah shi ne albasir, mai gani. Shi yasa babu duk wannan abubuwan da kake na kaɗan ɓoye kanka ne kake yaudara kawai. Ya alamu sirra wa akhfa, abin da yake ɓoye Allah ya san shi. Kai wanda yake ɓoye ma ɓoyewa Allah ya san shi, shine abin da ke a ranka. An fahimta? Abin da ka bayyana a wajen Allah ɗaya ne. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi, wanda ya bayyana magana ko wanda ya ɓoye, wa sirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Allah ya sani. Kada kake ba wahala, kana da wata mugunyan manufarka, kana dan ɓoɓɓoya ka a gane ana zaune, mace ta huce ka dan kashe ishiya kana kallo. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi, duk ya sani, duk ya sani ba da. An fahimci wannan? To da haka siffofin Allah ba su kama da na halittu. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa wa lam yakul lahu, Allah madaukakin sarki bai kasance a gare shi ba kufuwan ahad, wani wanda yake daidai wa daida da Allah ba. Allah baya da irin wannan wanda za a ce tsaran Allah ne, ko kwatankwacin Allah ne, ko takwaran Allah ne, ko irin Allah ne, babu. Shi yasa daga cikin siffofin shi kaga shi lam yalid wa lam yulad, bai aihu ba, ba aihe shi ba. Amma in dai dan adam kake, to kana da uwa da uba, ko alal aƙalla kana da uwa. An fahimci wannan? Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi da uwa kai aka halicce shi. To sauran ragowar mu yan adam din, kowa yana da uwa, yana da uba. Da haka duk wanda ya zo yana yabon shehin shi ya ce lam yalid wa lam yulad, ya yi shehin shi ƙarya. Saboda shehin nashi an san uban shi, kuma an san uwan shi, kuma shi yana da 'ya'ya. To duk 'ya'yan shi ne kenan? Ka wannan maganar ai zagin shehin kare kai. An fahimci wannan? To wannan ita ce ka'ida ta biyu a babin sunaye da siffofin Allah, ba a kwatanta na Allah da na halittu. الثالث na uku, adamu muhawalati idraki kaifiyati sifatihi, rishin yin yunkurin ƙoƙarin riskar kaifiyar siffofin Allah. Wato kan ma ka yi yunkuri, kamar ko a ranka an hana ka ka saki zuciyarka da ranka kai ta zurwa tunani da bar ƙoƙarin gano yaya siffofin Allah suke, ba za ka iya ba. Abdurrahman ibn Mahdi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ya gamu da wani matashi daga cikin almushabbiha. Almushabbiha su da suke kwatanta Allah da halittu. Abu Nu'aym ya rawaito wannan asarin a cikin tarjamar Abdurrahman bin Mahdi cikin Hilyatul Auliya. Ya gan shi yakan zauna ya ce mutane siffar Allah kaza ga yadda take, siffar Allah kaza ga yadda take. Sai ya ce mishi, bari in tambaye ka, kada ka je nesa sosai, kamin ka yi magana game da yanayin siffofin Allah, bari in tambaye game da halittun Allah. Allah ya ce ja'ilil mala'ika, Allah ya sanya mala'iku sun zamanto uli ajnihatin, suna da hikahikai, masna akwai masu biyu, wa thulatha akwai masu uku uku, wa ruba akwai masu huɗu huɗu. Ya ce min to mala'ika mai hike uku, ya ce mishi mala'ika mai hike uku, idan ka ce ɗaya yana dama, ɗaya yana hagu, to na uku ina yake? Ya ce ban sani ba. Ya ce to mai huɗu yaya nashi suke? Ya ce ban sani ba. To kuma Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, shi Jibrilu 600 gare, to a ina zaka ɗaɗɗora mai su?
Ce wannan ya gagare ka? Eh. To ran da ke cikin jikinka ga yanin yadda yake. Ya ce ban sani ba. Ya ce to idan halittu sun gagare ka, sai ka tsaya kana magana kan ubangijin halittu? Ai shi Allah in dai an kira lamarin shi, sai dai kai kabbara saboda girman lamarin, ka ja baki ka shu. Akwai abin da fauka tasawwur, ya fi ƙarfin kwakwalwarka. Yanzu duba samman nan, a cikin mako wanda san ƙarshen sama babu. To Annabi alaihi salatu wasalam cewa yake daga sama, daga nan ƙasa zuwa sama ta farko tahiyar shekara 500 ce. Daga ta ɗaya zuwa ta biyu 500, ta biyu zuwa ta uku 500, har zuwa al'arshi. To duk waɗannan samman da duk girmansu, su kuma kursiyu ta yi su girma. Wasu a kursiyuhu samawat wal ard. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in kana so ka kwatanta sammai da kursiyu, kamar ka ɗauki zobe ne misali, ka jehwa shi cikin haranti, ko ka jehwa shi kan ganuwa, ko ka zo a desert ka jehwa ɗan abun nan, ɗan zobe, mi zai ci na wuri? To haka sammai suke game da alkursi. To kursiyu kuma shi ma an ka ɗauke shi ka jehwa shi kan al'arshi, kamar ka ɗauki zobe ne ka jehwa a haranti. To wallahu fawqa al'arshi, Allah kuma ya ɗaukaka can saman al'arshin. To kaga ya an yi maganar Allah sai ka ce Allahu akbar, shikenan. Abu ne wanda ya yi ƙarfin kwakwalwarka. An gane wannan? Qala ta'ala, Allah yana cewa wala yuhituna bihi ilman, halittu ba su iya kewaye Allah da ilimi. Abun da ya ga dama yake sanar da ku game da kanshi, amma ka gama kewaye Allah da ilimi, wannan ba zai yiwu ba. Wa qala, Allah yana cewa hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san takwara ga Allah? Abokin suna kenan. Allah bai da abokin suna. An fahimci wannan? To waɗannan ƙa'idodi guda uku idan ka lazimce su a babin sunayen Allah da babin siffofin Allah, sai ya zamanto ba za ka ɓace ba, kana kan daidai hanya ta Alƙur'ani da sunna. To malam zai fara ba da misali, sai ya ce fa min sifatihi ta'ala, yana daga cikin siffofin Allah madaukakin sarki, ma nassallahu ta'ala alaihi, abin da Allah ya nassanta a kai, bi qaulihi, da magana shi da ya ce ar-rahmanu, Allah Ubangiji mai rahama, ala al'arshi, a can saman al'arshi, istawa, ya ɗaukaka. Ya ce wannan fi mawadi'a min al-Qur'an, Allah ya ga wannan a wurare daban-daban a cikin Qur'ani, a cikin wurare guda bakwai wannan ya zo a cikin ainihin Alqur'ani. Sai malai ce fa yustafadu minha, to za mu fa'idantu daga wannan ayar da makamanciyar suka zuwa Qur'ani, ithbatu istiwa'illahi ta'ala, tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka, ala al'arshi, saman al'arshi, istiwa'an haqiqiyyan, ɗaukaka ta haƙiƙa. Na'rifu ma'anahu, mun san me ake nuhi da ma'anar istawa, kamar da Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'lum, an san mecece ma'anar ɗaukaka. Wa najhalu kayfiyatahu, amma ba mu san yadda ɗaukakar take ba. Shikenan sai ka zauna lahiya, ka gaskata Qur'ani, baka shiga abin da ba a saka ba. An fahimci wannan? To duk wanda yake inkari a ce Allah ya ɗaukaka a sama, to Qur'ani yake karyatawa. Shi yasa Imamul A'imma Ibn Khuzaima rahimahullah yake cewa duk wanda ya inkarin a ce Allah yana sama, ya ce fa huwa kafirun, wannan mutumin kafiri ne. Saboda ayoyi masu ɗimbin yawa a Ƙur'ani, hadisai masu ɗimbin yawa a sunna, da ijma'in magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, da malaman da suka biyo bayan su, da kuma hankali da kuma fitra, waɗannan duk sun yarda da cewa Allah sama yake. Ƙur'ani dai kam ayoyi suna nan, ko wanda suka zo nassi sarihi, ko wanda suka zo zahirin su haka yake nunawa, ko wanda suka yi ishara, kamar ar-rahmanu ala al-arshi istawa, a amintum man fis sama, am amintum man fis sama. Waɗannan dukkan suna tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yana sama. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu. Duk waɗannan ayoyi ne da ke nuna cewa Allah yana sama. Hadisai kuma ga sunan masu ɗimbin yawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama, shin ba za ku amince min ba alhali ni ne amintaccen ubangijin da yake sama? Zainab bintu Jahash ta kasance tana alfahari a cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam, Ta ce dukkan ku kowa a gidansu aka ɗaura mai aure, amma ni nawa auren Allah ya ɗaura shi a saman sammai bakwai. Wannan ya nuna Allah yana ina kenan? Allah yana sama. Wani sahabi ya baiwa kuyangar shi kiyon dabbobin shi da kula da ita, Muawiya. Ko da ya zo isko, ba Muawiya ibn Abi Sufyan ba, wani Muawiya ne daban. Ko da ya zo isko kerkeci ko kura ta sabce guda, ya kusata ya mare ta, ya yi nadama, ya ce zai yantar da ita. Sai zo ya gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi ya ce ya kira ta, za a yi mata tambayoyi, za a yi mata jarabawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata: aina Allahu, a ina Allah yake? Qalat fi samai, tace Allah yana sama. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim, al-Imam Malik ma ya rawaito shi a Muwatta. Yace mata: faman ana? Yace ni kuma wane ne? Tace anta rasulullah, kai manzo ne daga Allah alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce a'tiqaha fa innaha mu'mina, wannan mai imani ce, kawai ka yantar da ita. Saboda ta ce Allah yana sama kuma ta yadda da annabtar shi alaihi salatu wassalam. Yace a yantar da ita, mai imani ce. Wannan ababin hadisai kenan. Amma a babin maganganun sahabbai da tabi'ai da ijma'in su, wannan karanta littafin al'ulu na Az-Zahabi rahimahullah, za a ga maganganun malamai daga cikin tabi'ai da sahabbai da tabi'ut tabi'i da magabata, za ka samu maganganun su barjat masu ɗimbin yawa. Ko ka karanta al-Fatwa al-Hamawiyya ta ainihin Sheikhul Islam. To haka a hankalce, hankali ma a ce Allah yana sama, hankali ya yarda da wannan. Tunda a hankalce da sama da ƙasa wanne ya daraja? Sama. To Ubangiji ya fi cancanta da siffofin da ke nuna ɗaukaka a hankalce. Sannan fitara, mice ce fitara? Yanayin da Allah ya tsara halittar ka a kai, abin da ya kimtsa ma a ranka, za ka ji da an kira sunan Allah ko ka shiga damuwa kana so ka kira Allah, za ka ji zuciyarka sama take hararo ma. Ko kahiri ne za ga ya ɗaga hannayena, saboda me? A fitirar shi ya yarda da cewa Allah yana sama. Amma mutum saboda zama ɓatacce, mutum ya inkari cewa ba za a ce Allah yana, sai dai a ce Allah yana ko'ina.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi.
Ayoyin suna da yawa malam, yawa gare su. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. To kaga zancen cewa a ce Allah yana ko'ina, wannan ƙaryata Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki yana tare da bayan shi ne da ilimin shi, da ganin shi, da jin shi, da sauran ma'anoni na rububiyya. Amma Allah da zatin shi yana sama. A muqaddimar risala, Malam Ibnu Abi Zaid Al-Qayrawani rahimahullah yake cewa wa annahu fawqa arshihi al-majidi bi zatihi, Allah yana saman al'arshin shi da zatin shi. Yace amma huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma ilimin shi ya kewaye ko ina. Abdullahi ibn al-Imam Ahmad ya rawaito da isnadi sahihi zuwa ga al-Imam Malik, yake cewa Allahu fi sama, Allah kam sama yake, wa ilmuhu fi kulli makan, amma ilimin shi yana ko ina. Malik ce fa ma'anahu, ma'anar Allah ya ɗaukaka a sama shine al'ulu, ya ɗaukaka, wal irtifa, ya tahi sama, yana sama. Yace bi za ja'a lisanul arab, da wannan haka yadda muka fassara ta ɗin nan haka ya zo a yaren Larabawa. In suka ce istawa, sukan bashi ma'anar ala wartafa'a. Wattafaqa ala hadha al-ma'na Ahlus sunnati wal jama'a, kuma akan ita wannan ma'anar ce Ahlus sunna wal jama'a suka yi ittifaki, saɓani yan bid'a wanda ba su sai su ce kar a ce istawa ma'anar shi ɗaukaka, sai dai a ce wai Allah ya mamaye sama ko Allah ya mamaye al'arshi. To kaga fassarar wannan fassara ce ta bid'a. Sannan kuma mamaya al'arshin a da ba nashi ba ne, daga baya ne mamaye shi, kaga ma'anar ma ba ta da kyau. Fa amma kayfiyatu hadha al-istiwa, amma yanayi da yadda ya ɗaukaka a cikin wannan istiwa'in, fala ya'lamuhu illa Allah wahdahu la sharika la, ba wanda ya san wannan sai dai Allah shi kadai wanda baya da abokin tarayya. Wa min zalika, yana daga cikin siffofin Allah wanda suka zo a Qur'ani da Sunna wanda mutum zaka tabbatar aidan kuma qaulullahi ta'ala, maganar Allah da yake cewa inna Allah kana sami'an basira, Allah Ubangiji ne mai ji, basiran mai gani. Sai ya ce fa yustafadu, Za a amfani a cikin wannan aya, min hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, wa nahwiha, da makamantanta daga cikin ayoyi, ithbatu sifati sam'i lillah, tabbatar da siffar ji ga Allah. Was-sam'u fi lughati al-arab, shi kuma ji a yaren larabci shine idrakul aswat, riskar muryoyi, jin sauti, wannan shine as-sam'u. Da haka Allah yana jin dukkan muryoyi gaba ɗaya. Fa nuthbitu lillahi ta'ala, da haka muna tabbatar ma Allah madaukakin sarki sam'an, ji wanda yudriku bihi al-aswat, da shi yake riskar dukkan muryoyi, la yushbihu shay'an min khalqillah. Jin Allah baya kamanceceniya da wani ji daga cikin ji na ainihin halittu. Amma wani fawwidu kaifiyata zalika lillahi ta'ala, amma yaya yake ji, yaya kaifiyar jin wannan, za mu mayar da ilimin shi ga Allah. Fala naqulu, da haka ba za ka ji muna cewa ba kaifa yasma'u, yaya Allah yake ji, ba a ga yin haka. Allah yana ji, eh yana ji, yaya yake ji wannan ya hi karinka, ba zancen ka ba ne. Wala nakhudu fi zalika, ba ma kutsawa a cikin wannan, iz saboda lam yutli'na tabaraka wa ta'ala alaihi, dan Allah bai leƙar da mu ba akan wannan, bai gwada mu da shi ba, bai sanar da mu wannan ba. Bal ista'thara jalla wa ala bi ilmihi, Allah yake bantu da sanin ilimin yadda yake shi. Wa hakaza al-basaru, haka shi ma gani a larabci shine idrakul mar'iyya, ganin ababen da ake gani. Kama sabata fi sahihi Muslim, kamar yadda ya tabbata hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaito an Abi Musa al-Ash'ari, daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Abu Musa al-Ash'ari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allah la yanamu, Allah ubangiji wanda bai barci, bai kwana, wala yanbaghi lahu an yanama, ai bai ma dace a ce Allah ya kwana ba, saboda kwana matsala ce ga shi mahalicci. Mu kuma lahiya laure gare mu, saboda mu muna da kasawa. Ka gaji, matsaloli sun yi ma yawa, rigima ta yi ma yawa, sai ka dan kwanta dan ka huta. In haka wayi gari kai wata ɗaya ba kai kwana ba, ba na tsammanin ma watakila mutum zai iya yin wata bai kwana ba. Kaga za ka samu me? Za ka samu matsala. To amma Allah ba kwana ba, ko gyangyaɗi an gaje, ko gyangyaɗi Allah ba yi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kuma kulla yawmin huwa fi sha'an, kullum Allah yana da sha'anin da yake, baya gajiya balle ya buƙaci hutu, dan gajiyayye shi ke son hutu. An fahimci wannan? Shi yasa a matsayinka na ɗan adam duk abin da kake dole zaka ce ka gaji, kana buƙatar hutu. To Allah madaukakin sarki ubangiji ne wanda baya gajiya. Yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu. Al-qista nan shine al-mizan, kamar yadda ya zo a waɗansu riwayoyi. Allah yana ɗaga sakeli, yana mayar da shi ƙasa, al-khafd, wa yarfa'uhu kuma yana ɗaga shi. Yurfa'u ilaihi, ana ɗagawa zuwa ga Allah, amalul laili, ayyukan dare da bayi ke yi, qabla nahari, qabla amalin nahari, kamin ayyukan rana. Wato Allah ya san duk abin da bayi suke yi, amma a tsarin shi kuma sai ya tsara ya baiwa mala'iku aiki, ku bi bayi da ku ta rubutawa aikin da suka yi da rana kamin dare, sai a ɗaga aje da shi gurin Allah. Aikin da suka yi da dare kamin sahiya, sai a ɗaga zo da shi gurin Allah. Shi yasa yace yurfa'u ilayhi amalul layli qabla amalin nahar wa amalun nahari qabla amalin layl, hijabuhu an-nur, shamakin Allah wanda ke tsakanin shi da bayi shi ne haske. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya je sama yayi magana da Allah ya dawo, aka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, hal ra'aita rabbaka, kaga Allah ido da ido? Yace nuran ra'aitu, haske kawai da gani. Saboda haske shine shamaki tsakanin Allah madaukakin sarki da bayan shi. Law kashafahu, da Allah zai yaye wannan hasken ya hudda shi, la ahraqat subuhatu wajhihi man daha ilaihi basaruhu min khalqihi. Da Allah zai yaye wannan hasken, la ahraqat subuhatu wajhihi, da hasken huskar Allah zai kona man daha ilaihi basaruhu, duk abin da ganin shi ya kai gare shi, min khalqihi, da halittu. Wato da ba halitta ɗaya da za ta rage. An fahimci wannan? Kamar Shamakin da ke tsakaninmu da Allah a yanzu na hasken nan, da Allah zai cire shi, to duk abin da ganin Allah ya kai gare to zai ƙone. Ka san ko babu abin da ganin shi ba zai kai gare ba. An fahimci wannan? To amma ka ne sabanin lahira, a lahira za a ga Allah. Ya yana da nema ma kai ta ƙarshe a cikin aljanna, daɗin daɗi na ƙarshe shine ka ga Allah. Eh, in ka ce ba a ganin shi, to Allah ya hana ka ganin shi. Wanda ya ce ba a ganin Allah, to Allah kar ka bari ya ganka, shikenan. Haka wani daga cikin magabata ya wani ba mu'tazili addu'a. Kun san mu'tazila yan bid'a ne, daga cikin yan bid'a sukan ce ba a ganin Allah duniya, ba a ganin shi lahira. Sabanin sufi ai, su kuma suka ce ana ganin Allah duniya, ana ganin shi lahira. Waɗannan duk batattu ne, taron batattu ne gaba ɗaya. Ahlus sunna kuma suka ce a abunda alqur'ani da sunna suka nuna, a duniya dai ba a ganin Allah. Hadisi ya zo a cikin Sunan Ibn Majah wa ghairihi, annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "I'lamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu." Ku sani ba za ku ga Allah ba sai kun mutu. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wannan a lahira kenan. Ya aljanna za su ga Allah madaukakin sarki. To shine shikenan, da wani ba mu'tazila ya mutu, wanda daga cikin magabata, sai aga ya zo jana'izar shi. To sauran Ahlus sunna su suka ɗau zahi kan shi: ina kai ina zuwa jana'izar dan bid'a? Ai a sunna dan bid'a kaura har mutuwa ba kai mai sallah. Yace: a'a, ku yi haƙuri mana, ku tambaye ni mi na je yi. Yace: zuwa na yi na tsaya kan gawar shi, nace: Allah, wannan mutumin ya ce ba a ganin ka a lahira, Allah kada ka bar shi ya ganka. A fahimci wannan? To kaga wanda yake cewa ba a ganin Allah, to sai ka ce mai to shikenan, ba gardama za mu yi ba, tunda kai ka ce ba a ganin shi, to Allah ya hana ka ka ga Allah gobe kiyama. Yawwa, wanda yadda yana ganin shi kuma, to Allah ya hada shi da huskar shi a gobe kiyama. Fa nuthbitu lillahi basaran, da haka muna tabbatar ma Allah gani, basaran haqiqiyan, gani wanda yake na haƙiƙa, yudriku bihi jalla wa ala, yudriku bihi al-mubsarat. Allah yana ganin duk abin da ake gani da ainihin idon shi, da ainihin ganin shi. Illa anna kaifiyata hadha al-basar, sai dai yaya wannan ganin yake na Allah, la na'lamuhu, ba mu sani ba. Wa inna ma na'lamu, kadai ai muna sani ne, ma 'allamana Allah, abin da Allah ya sanar da mu, bi qawlihi, da maganar shi da yake cewa: laysa kamithlihi shay'un, ba abin da yake kamar Allah, wa huwa as-sami'ul basir, Allah Ubangiji ne as-sami'u mai ji, al-basiru mai gani. Sai malai ce: fa hadhihi amthilatun, waɗannan waɗansu misalai ne da muka buga ma, min tariqati ahli sunna, wanda ke tahi akan ka'ida da hanyar ahli sunna, fi asma'illahi ta'ala wa sifati, a babin sunayen Allah da kuma ainihin siffofin shi. Wannan babi ne mai yulwa wanda malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa a kai, amma malamai ƙoƙarin takaita ma shi. In dai ka fahimci wannan karatun da ya yi, to ka fahimci babin duka gaba ɗaya insha Allah. Babin sunayen Allah, daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani, Allah sunayen shi suna da yawa, ba ma wanda ya san iyakacin sunayen Allah, saboda akwai sunayen da bai ma sanar da musu ba. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin addu'a shi da yake yi a cikin Musnad al-Imam Ahmad yake cewa: as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Akwai sunayen da Allah ya saukar da su a waɗansu littafai, akwai sunayen da ya sanar da waɗansu bayan shi da su, mala'iku misali, ko annabawa, ko kuma sunayen da Allah kaɗai ya san su daga cikin sunayen shi. To amma cikin sunayen nan nashi masu yawa, a cikin rahamar shi, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da waɗansu sunaye 100 ba ɗaya na musamman, wanda duk ya kiyaye waɗannan sunayen, ma'ana ka san su, ka san ma'anarsu, ka hardace su, ka yi aiki da abin da suke hukuntawa, to za ka samu gidan aljanna. Da haka waɗannan sunayen 100 ba ɗaya da ake cewa Allah yana da suna 100 ba ɗaya, ba wa ana nufin su kaɗai kenan ba, su ne ke da wannan falalar na wanda ya san su, ya hardace su, ya aiki da abin da suke hukuntawa, za ka samu gidan aljanna. An fahimci wannan? Sannan kuma daga cikin amfanin sanin wannan babi, lokacin da ka zo kana addu'a, za ka rinka aiki da waɗannan sunayen. Za ka roƙi Allah, sai ka kira sunan shi da ya dace da buƙatar ka, sai ka roƙi Allah da shi. Annabi Ismail ai da ya addu'a su da ɗan shi Ismail.
Rabbana, Annabi Ibrahim da Isma'il, rabbana taqabbal minna, sai suka ce innaka antas samiul alim. Me yasa ya ce innaka antas samiul alim? Sun ga wannan ne saboda tawassuli da sunayen Allah, kamun kawa da sunayen Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shi yasa ga Annabi alaihi salatu wassalam a addu'o'in shi, in ya ga addu'a sai ya cike ta da sunayen Allah. Addu'ar da ya karantar cewa mutum ya rinka yi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, sai ya ce wa huwa as-sami'ul alim. To zaka ga yi buƙatar ka, sai ka kira sunan Allah da ya dace da buƙatar ka. Misali, zunubi ka yi, sai ka ce Allah ya gafarta maka, sai ka kira sunan shi mai al-ghafur. To amma bai zo ba a sunna a yi zikiri da sunayen Allah. Kamar mutum ya zauna ɗan kasuwa, a ce in kana son arziki da kuɗi ka zauna ya latifu 3333, ba wanda ya saka wannan. Kamar bai taba tabbata a sunna cewa mutum ya zauna ya ta misali ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, wannan bai zo a sunna. Ko ya gafuru, ya gafuru, ya gafuru, ya gafuru, ya gafuru, bai zo ba a sunna. Sunayen Allah, in kana addu'a za ka ga yi buƙatar ka, sai ka roƙi Allah da sunan shi. Misali, ya Razzaq urzuqni, ya Allah mai ba da arziki, Allah ka bani arziki. Ba ga addu'a ba a babin rashin lahiya, Annabi yake cewa in mutum ya zo ya yi addu'a ya ce Allahumma rabban nas muzhibal bas ishfi anta shafi. Tawassuli ne da sunayen Allah madaukakin sarki da ainihin sifofin shi. Amma ba ka zuwa kai ta kiran sunayen Allah kadai ba tare da wata addu'a ba, ba a wuridin su. Amma ka ga ma Annabi salati, ana wuridin shi alaihi salatu wassalam. Ka zauna kai tai ba Annabi salati, wannan ya zo a sunna. Annabi ya ce duk daren Juma'a alaihi salatu wassalam da ranar Juma'a ku yawaita min salati. To daga cikin babukan da mutane na da jahilci sosai akwai babin addu'a. Ita addu'a kar ka manta ibada ce. Ita kuma ibada wani bai tsara maka ita. A'a, Annabi ne ke cewa ga yadda za ka yi alaihi salatu wassalam. Yadda ka san sallah, wani bai tsara maka sallah. Yadda ka san azumi, Annabi ya tsara shi. Yadda ka san aikin hajji, Annabi ya tsara shi alaihi salatu wassalam, gini kan karantarwar da Allah ya bashi. To haka babin addu'a. Amma abin da ya sha ma mutane kai shine, shi dai mutum ya shi dai an ce ga wata falala, dan kasuwa ne da ya ji an ce ga wata addu'a yankan yuka ce da kayi kamin baɗi kayi arziki, to ba ruwan shi ta tabbata ba ta tabbata ba, sunna ce ko bid'a, shi dai kawai biyan buƙata. Ko bazaura ce ta yi zawarci shekara 10, sai aka ce ga wata addu'a duk wanda ya zai samu aure, to ba ruwanta ka ce mata wai sunna ko hadisi ko a'a, wai addu'ar in an yi za ta karɓu, shi ya sha mata kai. An fahimci wannan? Sannan kuma ko da mutum ya yi addu'a ta bid'a ya ga ya samu biyan buƙata, wannan bai nuna cewa Allah ya yarda da addu'ar. Ku fahimci wannan? Irin abin da za ka yi suna maka ƙarya suna ruɗarka da shi a ce wannan addu'a mujarraba ce, an jarraba an ga ta yi, wannan bai sa a ce shari'a ta yarda da ita. Baggaro suna zuwa wajen bokaye ba, kuma sai kaga an samu gamdakatar sun samu biyan buƙata. To tunda sun samu biyan buƙatar a gurin bokaye, shi ke nuna Allah ya yarda da aikin bokaye? Shi abu yana so a gane daidai ne ko ba daidai ba, Qur'ani da sunna ake dubawa. An fahimta? Ko dan kai kayi wata addu'a ka samu biyan buƙata, to shi kenan sai kai tarba mutane ita. Ni ke nuna addu'an ne ita ce Allah ya karɓa? Babu. Ta yiwu kamin ma kai addu'ar Allah ya karɓi buƙatar taka. Kuma wani lokaci abin da yake a ranka yana da tasiri gurin Allah ya karɓi addu'arka. Yaƙininka da yardarka da Allah da yadda ka maraice ka kaririya ka nuna buƙatuwa zuwa ga Allah, wannan kaɗai na iya sa Allah ya karɓi addu'ar taka. Ya zama to ba kalmomin da ka gani ne ma ne Allah yake da su ba. An fahimci wannan? Sannan kuma ta yiwu addu'ar da kai ita ce Allah ya karɓa, duk za ta iya yiwuwa, amma babu tabbaci. Saboda aka mike da tabbas kawai ka riƙe addu'ar Annabi alaihi salatu wasallam. In dai ba dan hasara kake ba, me yasa zaka bar addu'ar Annabi ka riƙe ta wani? Da Annabi da wanda ba shi ba, yayi garanti? Na Annabi yayi garanti. Da haka masoyi Annabi na gaske alaihi salatu wassalam, komai irin na Annabi yake a sallah, a azumi, a hajji, a zakka, a addu'a, a dukkan ibadu da rayuwa ma gaba ɗaya. Tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasana. Annabi shine kyakkyawan koyi, kyakkyawan misali ga duk musulmi wanda ya kamata musulmi ya yi koyi da shi. To saboda kurewar lokaci ne ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa sai mu tashi al-mu'taqad sahih fi tauhidi al-uluhiyya.